Nan yana ɗaure hannunsa shi ma game da wannan wasa da za a yi na damben gasa na ₦500,000. Masu kallon mu, gashi nan. Labai Nasiru kenan yana gurin shi ma a zaune don ya ga yadda wannan wasa zai kasance. To masu kallon mu, wannan kuma Alamun Bata Isarka ne, shi ma gashi nan yana shiryawa domin wannan wasa da za su yi na gasar cin ₦500,000. Masu kallon mu, gashi nan shi ma yana ɗaura hannunsa kuma ana ɗaura masa beza. Masu kallon mu. To masu kallon mu, ga alƙalin wasan nan yana ɗaurawa wato shi Alin Bata Isarka salatin, gashi nan yana ƙara. Sha aike ne ya zo gurin Alin Bata Isarka suna magana. Nan ma alƙalin wasan ne yake ɗaurawa wato Bahagon 'Yan Sandan salatin. Masu kallon mu. To masu kallon mu, Aminu Wamboy kenan shi ma ya zo kallon wannan wasa dai yau na Bahagon 'Yan Sandan da kuma Alin Bata Isar kan. Masu kallon mu, gashi nan tare da su Sikifa da dai sauransu. Masu kallon mu, dan Sakkwato ne Tambuwal ɗin yake yi wa abin nan magana. Baba Ada ne. Baba Ada kenan da Ciyaman Tambuwal.
695.
To, turmi na biyu ne aka dawo. To masu kallon mu.
Only the two coaches.
To.
Ladies and gentlemen,
English, English. English.
Ladies and gentlemen, this is the second round of the tournament. The second 3 minutes between Lil Bahagon 'Yan Sanda of Arewa, the mighty and giant, the powerful, vulnerable and experienced player who Arewa solely depend on to give them joy. Well, Alin Bata Isarka is a determiner, a defender, as well as attacker. He is waiting. He doesn't fear. It is not enough for him. When you come and call him, if Bahagon 'Yan Sanda is ready, he is more of that. He has 3 points. He defeated Audu Tunga here. He is the only player that has 3 points. Bahagon 'Yan Sanda, this match is very important to you. You need these 3 points because you are meeting again, and Audu Tunga is there waiting for you for the second first and second round. So you need the match. The tempo is on. The points are quiet. The hall is rude. Everybody are suffering to see because they don't want to see the fall of their supporter. Alin Bata Isarka of Kudu today. And that is Muhammad Enzenda for you. That is Muhammad.
Ya masu kallon, ya masu kallon, Bahagon 'Yan Sandan shine ya kashe wato Alin Bata Isarka. Masu kallon.
Galadima ɗan Galadima. Gaya magana ba ɗan uwan Matawalle albarkacin Umar Musa. Na yaɗa ma Abu Musa ka ba ni tausayi. Kaduna tare da turaye ba ɗan gaba na mahoci da Musa. Ya ƴan Kaduna ta amana kaya. Na gode mai albara na tafi bai. Allah kawo Alhaji Murtala ba a nan Argungu. Allah kawo garkuwar Murtala Alhaji Nasir da Na gode wa galawali bare na ba da halin girma. Na gode ma bara da ɗan bara da Argungu. Ɗan Ali ya kyauta. Na gode wa gani na jabar kura gani ya yi mani kyauta. Na gode wa ta haman ɗan gura mahana. Na ga wani na buɗe idanuna, na buɗe idanuna, babu ta haman ɗan gura mahana, babu na ta na garkuwar cindo, sannan babu ofis a kan giwa. Allah.
Buga!
To ba mai gida bature, dan Kano na ale man daɗi.
Wani magana Allah Wallahi ni mantawa ne, ran lokacin.
Na koma na bana waye, dan Kano na ale min daɗi.
Amma yau za mu haɗe Eh, yau za mu haɗe.
Na ga bana ga dogo mai takwasara da shi da autan ɗan binza. Na ga dogo mai takwasara da autan ɗan binza. Na ga auta kora ya kai ana canyewa. Na ga auta bugu ya kai ana ɗaukewa. Da yanzu na ga abin mamaki. Wallahi na buɗe ƴan kwakulin tata. Sai ga ƴan Kano na ala ta nuna min. Ga Mai Takwasara, ga autan binza. Ya mai ila. Bugu guda na ga autan ɗan Bunza. Ya yi kwanciya a shawa ya kowa da kwanciya ya gaza ta hashi. An ba shi mota ne. Ya wani fara dangi.
Za